Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Misalin ƙarfe 4 da kusan rabi Aliyu ya iso gidan, tunda ya kira Bahira cewa ta fito, ta damu tata akan ta tashi su je. Zuwa can dai ta ce, "Anti Baby, kar ki manta, Yaya Faruk dama ya ce yau idan muka dawo shi kenan." Bahira ta yi kicin kicin da fuska, inna kuwa da ke zaune saboda tsabar mamakin Bahira kasa cewa komai ta yi. Sai tagumi tana cewa a ranta, bari dai ta ga ƙarshen wannan gantalewar kafin ta tofa nata bakin. Na ganin abin na Bahira ba fa wasa ba ne yasa ta kiran Yaya Faruk a waya, wanda ya ce yana zuwa. Tare suka shigo da Aliyu da ke waje, saboda yamma ta yi duk 'yan suna sun watse, sai na jiki ne a gidan. Binsu da kallon Faruk yayi ce, "Menene ke faruwa?" Nana a ranta ta ce, "Na fa faɗa maka a waya." A fili kuwa za ta yi magana inna ta riga ta da faɗin, "Yau ne nake ganin bala'i a gidan nan. Wannan baturiyar ce dai ta matsa wai sai ta tafi da Jamila. Ita kuma na ga alamar kamar ba ta son zuwa ne sai gidan Alhassanu. Saboda Fatsima ta ɗaure mata gindin wai wani karatu. Yo idan banda wannan zamanin ma wa ke kin gidan miji ya so wata bokoko a wuta?" Ba ta ta kaɗai ba, hatta Bahira sai da ta ɗauke wuta. Cikin wata irin murya ta ce, "Inna, ba fa gidan mijinta nake nufi ba, gidana ni da mijina doctor." Ta faɗa tana nuna shi. Wani kallon raini inna ta jefa mata, bakinta cike da masifa ta ce, "Yoda gidan wane ce, mijinki ko dai mijinku?" Ƙirjin Bahira ne yayi wani irin bugun. Ta dinga kallon Aliyu, ta dawo kuma tana kallon Tata wacce ta yi ƙasa da kai, hawaye na zubar mata. "Mai doctor, da gaske ne ko wasa?" Ɗaure fuskarsa yayi babu alamun wasa ya ce, "Eh, haka ne, ko innar ce za ta yi miki ƙarya. Faɗa mata dai, yoni fatse tunda sun raina ni, menene ma ba za su faɗa a kaina ba. Aure dai ya ɗauro tuni, abin da baki sani ba shine Jamila ya fara aura kafin ki." Ƙirjin Bahira ne ya kuma bugawa, murmushin yaƙe ta ƙaƙalo idanuwanta akan Tata da har lokacin take kuka ƙasa ƙasa, kafin ta ja wani numfashi ta ce, "Babu komai, ni da ita ai duk abu guda ne, ina ƙaunar ki har yanzu Tata, Allah ya ba mu zaman lafiya. Soyayyar da nake miki daga Allah ce," ta faɗa tare da zamewa a gurin, dan sosai take jin zuciyarta na mata zafi da ƙuna har ma ba za ta iya ƙiyasta adadinsa ba. Wayar Faruk ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga sunan Abu, da sauri ya ɗaga. "Faruk, ina neman ka yanzun nan a gida, ka taho da Jamila da Nana da kuma Inna. Bari na kira Aliyu shi ma ya zo." Da sauri ya ce, "Abu, ai muna tare, to ku taho duka." Kit ya yanke kiran. Bin wayar yayi da kallo kafin ya faɗa musu abin da ke faruwa. Tun kafin ya ƙarasa, Inna ta sanya hijabinta ta yi gaba. Duka suka runguntsuma gidan cike da zulumi da mamakin kiran da Abu ke musu. Sarina ce ta kalli Ammi ranta a matuƙar jagule ta ce, "Ammi, wai me yasa ne na kasance mara nasara ne?" Sai ta fashe da wani matsiyacin kuka ta ce, "Na gaji wallahi na gaji. Me yasa ni bani da sa'a ne a rayuwa?" Kul na ƙara ji. Ammi ta katse ta da faɗin haka. "Mu nan mu ne nasara, ba mu taɓa faɗuwa abin da muka sa gaba ba, kuma har abada ba ma fatan haka. Saboda komai mu ne a gaba, hatta gidanmu ma ana masa laƙabi da gidan 'yan nasara, don haka karki kuma ambatar min rashin ta a nan gurin." "To idan har da gaske ne, menene yasa nake ta shan wahala har yanzu muradina ya ƙi cika? Na ba da jikina domin Aliyu, na ɓadda kuɗina domin shi, na yi abin da ban taɓa aikatawa ba duka domin samun Aliyu, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ya kike so na yi ne Ammi?" Ta saki wani gigitaccen kuka na tsantsar bakin cikin rasa muradinta. Numfashi Ammi ta saki da tausayin tilan ‘yar tata da dukkan wani burin duniya ta ɗaura shi a kanta. Rungume ta ta yi tana rarashi tare da yi mata alƙawarin ko za ta yi yawo tsirara ne sai ta cika mata burinta. Tun a mota ta take jin gabanta na bugawa haka kurum. Lokacin da suka shiga harabar gidan gabanta ya tsananta bugu. Za su shiga cikin falo ta ja ta tsaya tare da rintse idanuwanta da ƙarfi. Nana ce ta dube ta tare da matsowa kusa da ita ta ce, "Tata, me ke faruwa ne?" Buɗe idanuwanta ta yi da suka fara yin ja, ga hawaye sun taru. Numfashi ta ja ba tare ta amsa ba ta yi gaba. Binta da kallo Nana ta yi kafin ta bi bayanta. Da bismillah ta ta shiga kafin ta yi sallama cikin falon, kanta a ƙasa har ta ƙarasa tsakiya kafin ta ɗago ta fara bin kowa da kallo. Gabanta ne yayi wani irin bugawa. Murza idanuwanta ta fara yi ko gezau suke yi mata, amma ko da ta sake buɗewa ita ɗin ta gani tana sakar mata murmushi tare da buɗe mata hannaye alamar ta zo. Wani irin ƙara ta saki tare da faɗin, "Umma na, umma," sai ta ruga da gudu kafin ta faɗa jikinta.
Sai kuma ta saki wani irin kuka. Ita kanta Umma kuka take na tsantsar farin cikin ganin yadda tatarta ta koma. Umma, ina kika tafi kika bar ni? Me yasa kika yi nesa da ni a lokacin da nake matuƙar buƙatar ki kusa da ni? Na shiga kunci, bakon yanayi da matuƙar kewarki Umma na. Ta ƙarashe da sake ƙanƙame umman nata tana wani irin kuka. Kowa a gurin yayi shiru yana kallon su cike da matuƙar tausayin su, musamman yanayin da suka shiga lokacin da suka ga juna. Da sauri Tata ta ɗago tare da sakin Umma tana kallon ta tace, Umma, ya na ganki komai lafiya kina zaune kuma kin ganni kin miƙe. Hakan na nufin kin samu lafiya kenan? Murmushi Umma ta yi tare da cewa, ko baki tambaya ba ai kin gani Tata, kuma har magana gashi na yi. Da gudu ta sake rungume ta tana hawayen farin ciki tace, burina a kullum ki samu lafiya umma na. Na yi ƙuduri da niyyar duk ranar da na yi arziki zan nema miki lafiya. Idan ma ban yi arzikin ba to zan yi aiki tuƙuru domin nema miki kuɗin da zan miki maganin da zaki ji sauƙi. Sai gashi an riga ni. Na yi farin ciki da hakan matuƙa da gaske. Sannan na yi alƙawarin so, kulawa, girmamawa da mutuntawa tare da sadaukarwa ga dukkan wanda ya yi wannan ɗawainiyar a gare ki. Umma, na yi alƙawarin zan faranta wa dukkan wanda ya zamo silar waraka a gare ki. Na yi alƙawarin dukkan abin da yake so ko take so take zan yi matuƙar bai saɓa wa addini na ba. Gaba ɗaya gurin aka bi ta da kallo, musamman Aliyu Faruk da kuma Mami. Murmushi Umma ta sauke ta ce, na ji daɗin kalaman ki ‘yata, Allah ya faranta miki tamkar yadda kike da burin faranta min. Umma, don Allah ki bani labarin rayuwarki bayan rabuwar mu. Tata ta yi hanzarin katse ta. Murmushi Umma ta yi tana shafa kan Tata. Za ta yi magana Mami ta riga ta da cewa, Tata, kya dai bare ku huta ko? Samtun da ta ga ummanta idanuwanta suka rufe, bata ma lura da suna falon ba. Ƙasa ta yi da kanta cike da kunya tana gaishe da Abu. Murmushi yayi sannan ya amsa. Mami ta ce, an ga Umma an manta da mu ko? Ki yi haƙuri Mami. Murmushi ta yi sai a lokacin ne kowa ya samu zarrar zaunawa. Tata sai kallon ummanta take yi yanda ta ƙara wani irin kyawu, ta ƙara haske da ƙiba. Ta kasa daina kallonta, jinta take yi cikin tsantsar farin cikin da rabon da ta ji shi tun zamanin baya lokacin rayuwarsa ta farin ciki da babanta da ummanta. Ko da aka zo cin abinci kasa ci ta yi ta ƙurawa umman nata idanu. Murmushi ta yi da cewa, Tata, ki ci abincin nan mana. Tura baki ta yi cike da shagwaba ta ce, Umma, kin ki bani labarin abin da ya faru. Na kosa na ji menene ya faru bayan barin ki gida. Umma, wace ce ta zo ta fitar da ke daga cikin gida? A lokacin na shiga kunci, zuciyata ta kasance cikin ƙuna. Na tsani kaina da kowa Umma, na dawo rayuwar kunci fiye da wacce kika bar ni a cikinta. Ta ƙarashe maganar da sakin wani irin kuka. Duk mai imani sai ya tausaya mata. Da sauri Umma ta dawo kusa da ita tare da rungume ta. Ita ma kukan take ta ce, Jamila, a ranar da kika fita aiki kin san jikina yayi tsanani. Ina kwance sai gwaggwanki ta shigo, ta saka filo ta danne mini fuska. To daman ba abin da ke motsi a jikina wanda komai ya faru ne da silarta. Haka ta danne ni sai da ta ga bana motsi. Tun daga lokacin ban sake sanin komai ba sai da na farfado. Wacce ta ɗauke ni wato Hajiya Sabuwa ta ce, ke ce kika je musu kina kuka cewa bana motsi, da suka zo gwaggwanki ta yi musu korar kare. Ashe Fahad ɗanta abin ya masa ciwo, amma saboda yana son taimakon mu, washe gari bayan kin tafi gidan aiki gwaggwanki ta tafi unguwa. Ruhaima kuma tana gantalinta, Sudes yana makaranta, babanku baya nan, shine Fahad ya ɗauko ni kamar yadda suka ce. Asibiti suka kai ni amma sun kasa gane kan lalurata. Tunda na farfado dai a yanda kika sanni na dawo, ido kawai ke amfanuwa a jikina. Bayan sati na guda a asibiti mai asibitin ya zo, yana kallo na ya ce dole sai an fita da ni. Hajiya Sabuwa ba su da halin fitar da ni, ba dan ba su da kuɗin ba, sai dan cewa da suka yi sun yi iyakar yin su. Da sun san ƴan uwana sai su kira. Kuma ba sa son sanar da mijina domin sun san mayar da ni gida zai yi don bai da kuɗin fitar da ni. Mai asibitin ne ya tausaya min, shine ya ɗauki nauyin fita da ni ƙasar waje. Haka muka tafi inda cikin ikon Allah yayana doctor ya je wani kwas a asibitin ƙasar, yana gani na ya gane ni, inda hankalinsa ya tashi sosai da aka sanar masa komai, domin Hajiya Sabuwa sai da ta yi musu bayanin komai game da rayuwata. Yayana babu shiri ya dawo gida Najeriya, ya ɗauki kanwar mahaifinmu mai sunan ki ta Jigawa, inda ta taho min da magungunan gida na musulunci tana min amfani da su, kuma cikin ikon Allah aka yi aiki na cikin nasara. Wata irin runguma ta ta ƙara yi wa Umma tana jin tsantsar farin ciki ta ce, Umma, to bayan nan kuma sai menene ya faru? Menene ya kawo ki gidan nan har kika san ina ciki? Murmushi ta yi ta ce, na zo ganin Dr. Aliyu ne, kin san shine likitan da ya ɗauki nauyin aikin da aka yi min kuma shine ya yi aikin. Da sauri Tata ta miƙe tare dafe ƙirji, idanuwanta ya sauka akan Aliyu wanda shi ma ita yake kallo. Wani murmushi da ta ga yayi ne ta kasa gane inda manufarsa ta dosa.
Juyowa ta yi ta ga Umma, wacce ta ci gaba da cewa, Aliyu ya yi min abubuwan yabo da yawa tata, nauyin kuɗin aiki na da kuma ɗawainiyar ciyar da mu da ni da babata Jamila. Bayan samun lafiyata shine ya mayar da mu gida kansa har cikin gidanmu sai da ya kwana sannan ya wuto Abuja. Numfashi ta ja inda ta ɗaura da faɗin, na ba wa mahaifana duk labarin abin da ya faru gare ni. Haka iyayen mahaifinki sun san komai, su ne ma suka nuna kar a sanar da baban naki na koma gida. Ke kuwa kullum kina cikin addu'ata domin ki dawo gare ni. Na shiga kunci mai yawa lokacin da babata ta sanar min aljanin da aka turo min wanda ya sanadiyar daina magana ta motsin gangar jikina wai ya koma jikinki. Na shiga tashin hankali mara misaltuwa. Baba ce ke tausata da ce min kar in damu zai bar jikinki, domin ita ce ta ɗauke ni muka koma Jigawa da zama. Sosai take koyar da ni rayuwar zamantakewa irin ta wayewa har nema na gane inda duniya ta dosa. Yau kam ziyara muka kawo Aliyu domin godiya ga aikin da ya yi min. Shine na ga hotonki a falon nan ke da wannan. Ta nuna Nana, na kaɗu matuƙa inda na ce musu ‘yata ce, shine Alhaji ya kira ku. Sake ƙanƙame Umma tata ta yi tana kuka ƙasa-ƙasa, ta rasa ma me za ta yi idan ba kukan ba. Umma ma sai kawai ta fara taya ta. Mami ce ta ƙaraso tana cewa ba kuka ya kamata ku yi ba, addu'a za ku yi da Allah ya nuna muku juna cikin sauƙi. Jinjina kai Umma ta yi alamar ta gamsu da maganar mamin, ta fara share hawayenta. Ita ma ta hannu ta saka tana gogewa. Sosai ta kaɗu da cewar Aliyu ne ya ɗauki ɗawainiyar maganin ummanta, daman yana da kirki har haka? Oho za ta ce, don ita bata taɓa gani ba, duk haɗuwarta da shi ba ta daɗi suke sarƙewa ba, saboda haka ba za ta yi shaidarsa ta nan gurin ba. Sai dai ta san maganar ummanta gaskiya ne, hakan ya sa ta jinjina wa ƙoƙarinsa a zuciyarta. Da magariba bayan sun yi sallah, mami ke ba wa Umma labarin auren Aliyu da Tata. Sosai ta nuna tsantsar farin cikinta, ta ce na ji daɗin hakan, Aliyu ya cancanci fiye da hakan, wallahi zan yi alfahari ya kasance suriki a gare ni. Ƙasa na yi da kai, zuciyata na bugawa sosai. Bayan sallar isha'i abinci aka ci, bayan mazan sun dawo sallah Aliyu ya yi musu sallama ya ɗauki matarsa suka tafi. Tunda suka hau titi Bahira ta yi shiru sosai take jin faɗuwar gaba. A da idan tana tunanin tata bata da kowa za ta juya ta yadda take so, to yanzu kuwa fa. Suturar da ke jikin mahaifiyar tata kawai idan ka duba ka san ba ƙananan mutane ba ne. Duba da labarin da ta ba da, ko da a ce Aliyu bai ɗauki ɗawainiyar maganinta ba, ‘yan uwanta za su iya. Share zufar da ta feso mata ta yi lokacin da ta tuno yadda Aliyu suka yi ta hira da umman tata tamkar yaya da ƙaninta. Fesar da wani huci mai zafi ta yi, sai lokacin ne take jin zafi da ɗacin zuciyarta. Ta ƙaunaci tata a ranta, amma ba za ta so a ce sun haɗa miji da ita ba. Girgiza kai ta fara yi, hawaye na zuba. Jisha shekar kukanta ya sa Aliyu dubanta kafin ya mayar da hankalinsa ga tuƙin da yake yi. Bahira, lafiya kuwa? Share hawayenta ta yi tana girgiza kai bata ce masa komai ba har suka isa gida. Aliyu ya yi matuƙar mamakin ganin Bahira yau ta zo ɗakinsa bayan ta yi shirin kwanciya, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin aurensu. Dubanta ya yi bayan ta zauna kusa da shi, hannunsa riƙe da kofin kofi. A hankali ta kwantar da kanta a saman kafaɗarsa sai hawaye. Ajiye kofin ya yi a saman madubi ya kalle ta da kyau ya ce, tun a cikin mota na ga kina kuka, kamar akwai abin da ke damun ki ko? Ɗagowa ta yi tare da share hawayenta ta ce, na so na danne zuciyata amma na kasa doctor, wallahi zuciyata zafi take min. Ina mugun jin zafi da raɗin cewa tata matarka ce. Zuba mata idanu yayi na tsawon wani lokaci, kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ja numfashi ya ce, ashe ba ƙaunar ta kike yi ba da gaske? Da mugun sauri ta ɗago kai ta kalle shi. Ya wani shakunu ba za ka taɓa cewa shi ne ya yi maganar ba. Tana shashshekar kuka ta ce, Doctor, me yasa ka ce haka? Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, a yanda kika nuna min tsantsar ƙaunar da kike yi wa yarinyar nan tun muna Ingila, bai kamata a ce har kin ji ba kya ƙaunar ta ba a yanzu. A yanda kike nunawa na ɗauka za ki iya sadaukar mata da komai. Wannan karan ba kallonsa kawai ta yi ba, har da zare idanu ta yi ta ce, komai fa kace doctor, kana nufin har da kai? Girgiza kai ta fara yi tana kuka sosai ta ce, ba zan iya ba doctor, zuciyata zafi take min sosai idan na tuna kuna da alaka da ita, musamman ma da alakar ta kasance irin wacce take tsakanina da kai ce. Ɗaura hannunta ta yi a ka tare da rushewa da wani irin kuka. Tata, me yasa zaki yi min haka? Duk ƙaunar da na nuna miki irin sakayyar da zaki yi min kenan auren mijina? Kuka take yi tamkar wacce aka ce mahaifiyarta ta mutu. Kofi ɗinsa ya ɗauko tare da kurɓa sau biyu yana wani irin murmushi. Tabbas sai yau ne ya ƙara yadda mata daban suke ta gurin kishi. Yana shi'umin murmushinsa ya kalle ta ya ce, to yanzu dai ya kike so a yi? Ya tambaye ta da sauri ta ce, ka sake ta kawai, ba zan iya ba. Kai tsaye ya bata amsar. Zarar idanu ta yi cike da tsoro ta ce, saboda me? Ko kana nufin son ta kake yi ne? Ta ƙarashe maganar muryar ta na rawa. Girgiza kai yake kuma yana gyaɗawa. Eh, a'a kenan.
Ɗaure fuska ta yi, "Wai me kake nufi da haka ne, my doctor? Kar ka haukata ni dan girman Allah." Murmushi yayi ya ce, "Bahira, ban san me zan ce miki ba a yanzu. Abu guda dai da zan faɗa miki shine ba zan iya rabuwa da ita ba. Mahaifiyarta tamkar uwa take a gurina." Yana gama faɗa ya miƙe. Da sauri ita ma ta miƙe ta ce, "Aliyu, ban gane me kake nufi ba." Maimakon ya bata amsa sai kawai gani ta ya jawo ta jikinsa tare da rage hasken ɗakin. Duk ƙoƙarinta na ganin mai wakana bata faru ba, haka ta yi haƙuri domin a wannan karan Aliyu ya fi ƙarfinta, ya ƙi bata ko da hanya guda ce da za ta kuɓuta daga gare shi. A dole ta saduda duk da sai wani ninkufarci take yi. Ko da gari ya waye, fuska a murtuke ta farka, ta ƙi sakin fuska don a cewarta kamar ya nuna mata fin ƙarfi ne, shi yasa ta yi ƙudurin nuna masa iyakarsa. Shi ɗin ma bai kula ta ba sanin hali, wanka ya yi tare da komawa baccinsa. Duk da a yau ya sanar da cewa zai koma bakin aikinsa, amma kuma wannan cakwakiyar da ke danno masa kai ya sa dole ya ɗaga komawar. Kafin ya kwanta ya tura musu text. Kusan awa guda yana bacci, sallar da ya ji an fara kira ce ta tayar da shi. Ya ɗau ruwa alwala kafin ya wuce masallaci. Wajajen ƙarfe 6 ya shigo, ko motsinta bai ji ba. Hakan ne ma ya sa shi nufar ɗakinta. Kwance take tana shira da barcinta. Ɗakin ya bi da kallo, babu alamun ta tashi ta yi sallah. Cike da takaicin halinta ya ƙarasa bakin ƙaton gadon nata. A cikin baccin nata ne ta ji an kai mata bugu a cinya, cike da firgici ta farka don ta ji bugun. Dubansa ta yi a kufule ta ce, "Wai doctor, menene yasa kake son takurawa rayuwata? Menene kuma da safiyar nan haka zaka zo ka tsaya min a kai? Wallahi ba zan yarda ba. Kai baka da magana ɗaya ta arziki a tsakanin mu sai wannan?" Ganin inda magana ta dosa ya ɗaure fuska da faɗin, "Okay, ta nan kika biyo, da farko dai kin yi sallah ne?" Taɓe baki ta yi cikin takaici ta ce, "Wai ina ruwanka da rayuwata ne? Ina matsayin mijinki kina min wannan banzan tambayar? Bahira, ki ji tsoron Allah. Sallah fa ita ce farkon hisabi a gurin Allah. Ki nutsu ki hankalta ki san me kike ciki domin tsira a gobe kiyama." Hura hanci ta fara yi da turo baki cikin tsantsar rashin kunya, ta miƙe tana ture shi ta faɗa ban ɗaki. Girgiza kai ya shiga yi cike da al'ajabin halayyar Bahira game da ibadarta. Yana tsaye ta fito, baya tunanin ma alwalar ta yi ta da kyau, don wani gurin dabbara dabbara babu ruwa. Ko kayan jikinta bata canja ba, ta jawo hijabinta ta saka tare da tayar da sallah. Ganin yadda take ibada ya san tabbas akwai gyara a al'amarin Bahira. Yar da ya zauna a gefen gadonsa yana tunani kusan minti 30, sannan ya yanke hukuncin dole ne ma ya dawo da rayuwarsa Najeriya. Lokaci kam yayi, sai yanzu ne maganganun Faruk ke dawo masa, ko babu komai ko don tarbiyyar yaransa. Ya san Bahira har da rayuwar waje ya ƙara jagula tarbiyyarta. A can aka haife ta, haka duk wata rayuwa a can ta yi ta. Babu Arabi sai tarin boko, hakan ya zamo silar tarwatsa rayuwarta, babu abin da ta sani na addininta. Baya fatan ya haifi 'ya'ya su kasance irin rayuwar Bahira, dole akwai sake a cikin al'amarin. Sannan dole ne Bahira ta zaɓi ɗaya cikin biyu, ko komawa makarantar Islamiyya domin ta san addininta, ko kuma ya ɗauko mata malamin da zai koyar da ita addini. Da wannan tunanin ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, ya zo ya shirya cikin wani yadi da ya karɓi jikinsa sosai, ya sanya hula da takalmi sau ciki. Tsayawa ya gaban madubi yana ƙarewa kansa kallo, shi kansa ya san manyan kaya suna karɓarsa, amma baya son sakawa, ya fi ganewa ƙananan kaya. Gyara ɗakin ya yi don ya san babu mai gyara masa, sannan ya ɗauki makullin motarsa ya fita. Daidai lokacin Bahira ta fito daga ɗakinta, binsa ta yi da kallo. Ganin yadda ya ci kwalliya kamar wanda za shi gasa, ta ce, "Sai kuma ina?" Ta tambaye shi cike da rainin wayo. Bai kula ta ba ya sauka. Bin bayansa ta yi har tana kusan tuntuɓe ta ce, "Magana fa nake doctor, amma ka share ni." A fusace juyo ya ce, "Inda kika aike ni zani." Ya ba ta amsar a tsawace. Dan baya ta yi kafin ta ce, "Ni ban aike ka ba, kawai ka ce gidan mami za ka je, kuma wallahi ba zan yarda ba." Ya ce, "Tunda ke uwata ce ai sai ki hana ni ko?" Ya faɗa yana dusar hanyar fita. Binsa ta yi har harabar gidan, yana niyyar shiga mota. Ita ma tana ƙoƙarin shiga, faɗi take, "Sai dai mu je tare, ba zan yarda a ci amana ta ba." Yana ganin haka ya doshi gate ya fita ta ƙaramar ƙofa, har za ta fito ita ma sai kuma ta fasa, saboda kayan da ke jikinta ba su dace ta fita a haka ba. Da ma a mota ne za su fita da da sauƙi sauƙi. Ji ta yi kamar ta ciji ɗan yatsa saboda takaici, haka ta bawa zuciyarta haƙuri ta koma ciki. Ali yana tafiya yana tunanin menene yasa Bahira canzawa lokaci ɗaya. Abin ya ɗaure masa kai. Can nesa da gidansa ya tsaya tare da kiran Faruk, ya ce ya zo ya ɗauke shi tare da kwatanta masa inda yake. Cike da mamaki yake kallonsa.
Ganin ga makullin mota a hannunsa, kamar ya tambaye shi lafiya, sai kuma ya fasa ya ce, "Ina za mu je?" "Gidan mami," kai tsaye ya bashi amsa. Ko da suka isa unguwar, masallaci suka fara shiga jin kiran sallar azahar. Bayan sun idar ne suka fito, mota suka koma domin su karasa. Faruk ya ce, "Na ɗauka yau za ku koma." Numfashi ya sauke tare da cewa, "Na fasa komawar." "Saboda me?" Faruk ya tambaya da sauri. Jiyowa yana kallon sa ya ce, "Faruk, lokaci ne na ga yayi da ya kamata na fara yi wa ƙasa ta aiki ne ma." "Masha Allah, tabbas ka yi tunani mai kyau. Na daɗe ina fatan hakan ta kasance." Dan murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba, zuciyarsa fal tunanin abin da Bahira ta yi. A falo suka iske mami da Umma, sai Inna wacce ke ta zuba kamar 'ya'yan kanya. "To ga sunan shigowa, bari in yi shiru yanzu sai su ce gulmar su nake yi. Bilkisu, kin san baka iya wa mutum. Idan ka ce kuma zaka biye ta tasu, to wallahi kullum kana cikin bala'i. Mutum kenan mai abin mamaki, baka iya masa. Gara dai na yi gum da bakina kafin a fara tererere ni da tsufana." Nan ta tsuke baki tana hararar Saliyu, wanda murmushi ne kawai yayi, ya duka yana gaishe da mami da Umma. Amsawa suka yi cikin fara'a. Faruk bayan ya gaishe su ya kalli Inna ya ce, "Ina kwana Inna, kafin a kai ni ga Abba cewa bana gaishe ki." Rike baki ta ce, "Kai dai Umaru baka yo halin kirki irin na masu sunanka ba. Kuma ban roƙi gaisuwarka ba, dan Allah ka riƙe a barka." Aliyu ya ce, "Da girman kujerar ki Hajiya Inna, uwar gida sarautar mata. Ina fata an yi ni lafiya." Tana yatsa na fuska ta ce, "Lafiya, amma Katsina nake so a mayar da ni, ba zan iya rayuwar Abuja ba. Mutane ba sa tsoron Allah. Da wannan Bilkin ta bani labarin ta har kuka na yi, ji nake yi kamar ka kai ni gidan da ta yi rayuwa na kakkarya Zainabu har da shi Mamudan. Tunda ya zama ragon namiji solo biyan miji da shi kawai, da zan same shi ai sai na mazge bakinsa. Ki zo na kai ki mana, yana aiki a kamfanin mu. Kin ga ta zo gidan sauƙi." Faruk ya faɗa da sauri. Wani irin kallo ta yi masa ce, "Kai dama ai baka da kirki, ko mutuwa na yi a garin Abujan nan na san ba za ka yi kuka ba. Daɗi ma za ka ji, kuka ai sai sa Alhassanu." Daidai nan Tata da Nana suka shigo domin a yau Litinin suka koma makaranta. Tunda ta gan shi a falo ta yi ƙasa da kanta. Bakin ta ɗauke da sallama ta shigo. Amsawa suka yi har ta ƙarasa, ta duka duk ta gaishe su. Ɓangaren da yake zaune ta kalla, hankalinsa na kan wayarsa da yake dannawa. "Ina wuni?" ta furta cikin sanyi. Ba ta ji amsar da ya bata ba, amma ta ga motsawar bakinsa. Faruk ta duba ta ce, "Yaya Faruk, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Jamila, ya karatun?" "Alhamdulillah." Ta miƙe ta nufi ciki. Kasancewar sun yi sallah a makaranta, wanka kawai suka yi, suka mayar da kayan Islamiyya. Dama a can suke wuni, sai dai a kai musu abinci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.